Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Jiya da yamma Nura ya je wurin bokansa yana kuraro mishi bayani. So nake a lalata wannan auren, angon ya ce ya fasa a cikin taron mutane. Nura kenan, ka makaro domin bai kamata ka zo da wannan buƙatar ba a kurarren lokaci. To ka sani wannan aure sai an ɗaura shi ba makawa. Na haka sai dai abu ta wata hanya. Boka, na baka wuƙa da nama da kai da abin da ya dace. So nake na nuna mata ƙarshen rashin kunya. Wannan maganin zaka shafa a hannunka, ka yi ƙoƙari ka yi musabaha da angon a cikin daren auren kafin ya isa gida. Lalle a ranar babu zancen amarci, kuma auren ba zai jima ba zai sake ta, domin wannan asirin zai burkita masa ƙwaƙwalwa. Wata wawar dariya Nura ya saki yana tafa hannuwa. Wannan kaɗai ma ya ishe ta, na gode boka. Zan dawo bayan wannan aiki ya gama domin ina so ta zama tamkar karya a gabana, kamar yadda na yi wa Farida. Ka je dai ka yi wannan domin wannan yarinyar bana jin asiri zai yi tasiri a jikinta. Shi yasa na baka wannan maganin ka yi amfani da shi ga mijin. Jikin Nura ya sanyi, duk da haka ba zan karaya ba sai na cimma nasara a kanta. Ga wannan kuɗin, zan dawo. Ya miƙe tare da aje mishi kuɗi. Ya fito cike da farin ciki. Wannan shine abin da ya faru. Fadila suna shiga gidan ta saki wani murmushi wanda ita kaɗai ta san nufinta. Fahad wani faɗuwar gaba yayi, amma sai yayi saurin kiran sunan Allah. Nan take ya ji nutsuwa. Ba batun siyan baki domin su babu ruwansu da wannan al'adar. Fadila ta nufi ɗakin da ɗazu aka kai ta wanda aka tabbatar mata da shi ne nata. Wanka ce ta sauya kaya zuwa na barci ta haye gado, hankalinta kwance. Tunani ta shiga yi na yadda za ta kwashe da Fahad. Fahad shi ma ya nufi ɗakinsa ya wanka tare da sanya farar jallabiya. Ya je kicin ya ɗauko plate da cup, ya ɗauki kaza amarya da suka tsaya ya siya a hanya ya nufi ɗakin Fadila. Yana buɗe ƙofar ya ji wani irin wari ya ziyarci hancinsa. Sai ya soma huro hanci kamar na zaki. Dakewa ya kutsa kai ciki, yana shiga ya ji ba warin kuma ba wannan hucin. Tana jin motsin sa ta zauna tsakiyar gado tare da tankwashe kafa. Ta rungume hannuwanta a ƙirji. Ta shiga kallon sa kamar ta samu TV. Jikin Fahad ya mutu, tsoro na son kama shi, haka ya zauna ya buɗe wannan kazar. Ya matsar da ita gabanta ya dire. Murmushi ya mata, ita ma ta mayar masa. Nan suka soma cin kazar suka ciyar da juna kamar masoyan asali. Bayan sun kammala ya miƙe ya kai kayan kicin ya dawo. Bayi suka shiga suka ɗauraye baki sannan suka ɗaura alwala. Duk da bai ce ta yi ba amma sai ta yi don ta san yau ɗin ba za ta tsallake ba a gunsa. Sun fito suka gabatar da nafila raka'a biyu. Bayan sun yi dare kama kanta zai yi addu'a amma ya manta me zai yi. Hakura ya yi mata wasu tambayoyi game da addini. Wasu ta amsa, wasu kuma ta kasa. Wanda ta kasa ya mata gyara sosai. Bayan sun kammala ta miƙe ta cire hijab. Ta hau gadon hankalinta kwance babu wata fargaba irin ta amare. Shi dai Fahad yana mamakin Fadila domin kwata-kwata ba ta yin abu irin na amare. Babu wata kunyarsa da take ji balle ta nuna tsoronta a irin wannan rana. Shakku ya fara ɗarsuwa a cikin zuciyarsa. Ya Fahad, idan ka gama ka kashe min wutar, zan kwanta. Kan amaryata, kin taɓa jin daren farko amarya ta riga angonta barci? Ai tare za mu zo mu yi. Bata tanka shi ba ta gyara kwanciyarta, girgiza kai ya kashe hasken ɗaki. Ya hau bisa gadon tare da kunna hasken gefen gadon, ya jawo ta jikinsa ya rungume ta. Amma ko a jikinta ko gezo ba ta yi mishi ba. Duk abin da Fahad yake mata ko a jikinta, domin ita bata ji abin da za sa ta mayar mishi da martani ba, domin ba ta jin komai. Fahad ya yi nisa sosai Fadila amma ko gezo ba ta yi mishi ba. Can ya kai hannunsa sai ya ji kamar wayan babu halittar mace. Sosai Fahad ya firgita ya kuma taɓa wajen ya ji babu. A firgice ya jawo wayarsa ya kunna tocilar ya haska amma bai ga alamar halittar mace a wurin ba. A shafa wajen yake. Wani irin ihu Fahad ya saki ya duro daga kan gadon.
Fadila ta soma sakin wani irin gurnani kamar mai munshari. Gumi ya rufe shi, ya tashi jikinsa na rawa. Ya bar ɗakin yana waigenta sosai, ya firgita da ita. Ɗakinsa ya koma ya rufe kansa da key, ya shiga rera kuka mai cike da tashin hankali. Ya shiga da na sanin auren. Dama Fadila ba ta da halittar mace, haka take rayuwa, ko shi yasa ba ta son aure? Tambayar da ya shiga yi wa kansa kenan a zuciya, babu mai amsa mishi. Fadila ta buɗe ido ta tayi ta zauna, da abin da Fahad yake mata ɗazun tana jin sa. Kawai ta yi kamar bacci take yi domin ta kuma firgita shi da kyau. Wata wawar dariya ta saki mai cike da amo. Ni ne nan Kabila mai ba ma maza tsoro. Kowa ya ce zai ja da ni sai ya bar ni. Fadila ta wuce ni kaɗai, babu wanda ya isa ya ce zai aure ta ya samu kwanciyar hankali. Fahad, ƙarya kake ƙaramin halitta, Fadila ta Kabila ce. Ka cika matsawa na raba ka da duniyar ma gaba ɗaya. Fahad, a cikin ruwan sanyi zaka sakar min mata, yayi magana cikin kowa da sheka dariya. Ɗakin Fadila da ɗakin Fahad maganar ta fita. Fahad wani fitsari ya ji ya kama shi, ya kankame kansa tare da toshe kunnensa saboda kar ya ji. Kuka yake kamar ransa zai fita saboda tsoro ya kama shi sosai. A haka bacci mai nauyi ya ɗauke shi cike da mugayen mafarkai. Fadila wata muguwa atishawa ta, nan take barci ya awon gaba da ita. Washe gari ƙarfe 11 na safe, Fadila ce ta fito cikin shigar riga da siket na atamfa, ta yi simple ɗauri. Kamshi kawai take zubawa, ta fito falo cikin natsuwa. Kamshinta shine ya kai ma Fahad ziyara, da sauri ya juya yana kallon ta har ta ƙaraso gare shi. Cike da tsoro yake kallon ta, ya miƙe tare da sunkuyar da kai ƙasa domin baya son haɗa ido da ita. Cike da tsoro yake kallon ta, ya miƙe tare da sunkuyar da kai ƙasa don bai jin zai iya ƙara haɗa ido da ita saboda wata fuska yake gani daban ba fuskar ta ba. Murmushi ta ta gaishe shi cikin kiɗima ya amsa, duk da haka bai ɗago kai ba. Ya Fahad, me kake sunkuyar da kai haka? Ni ce fa ya kamata in sunkuyar da kai in ƙi haɗa ido da kai. Guntun murmushi ya cike da tsoro. Ai wannan karan ango ne yake kunya amaryarsa, da fatan kin tashi lafiya. Dariya ta kyalkyale da ita. Komai sai firgita shi take, ya kame jikinsa ya shiga jeruwa da a cikin zuciyarsa. Ya Fahad kenan. Aure dai an ɗaura tun da kunna ce, yanzu na zama mallakinka kuma zama daram babu rabuwa. A gigice ya ɗago kai suka haɗa ido, nan take idon ta ya juye zuwa kalar na mage. Ya ja da baya, ita kuma ta matso gare shi. Fahad a sittin ya fita daga gidan, Allah ya sa ya fito da key ɗin motarsa ya buɗe ya zauna mazaunin direba. Mai gadi ya buɗe masa ya fita da sauri, burinsa ya je ya sanar da mahaifiyarsa halin da yake ciki kuma ya sanar da ita shi ya fasa auren a raba shi. Yana hawa kan hanya sai ya nemi komai ya rasa, tunaninsa ya ɓace, ya mance da duk abin da ya faru. Ya shiga tunanin akan ina zai je. Daga ƙarshe yanke shawarar zuwa wurin wani abokinsa Faisal. Ita kuma Fadila tana kwasar dariya ta isa wurin dining don ta san an aiko musu da breakfast. Zama ta cike da nishaɗi. Wayar ta ce ta yi ƙara, ta duba ta ga Khalil ne ya kira ta daga asibiti. Cikin nutsuwa ta ɗauka suka gaisa. Ya sanar mata da rikicin da Imran yake yi, ya ƙi bari. Ya ƙi ya bar su zauna lafiya, sai kuka yake yi. Har ofis ɗinta yake zuwa ya ta buga kai a bango. Cikin tashin hankali ta ce ba mu Imran ɗin waya. Ya manna masa a kunne ta ce, "Brother, me yasa ba za ka bari na ci amarci ba? Kaga saura 2 weeks na dawo, ka bari na dawo cikin nutsuwa. Ni ma na yi missing ɗinka sosai, na yi kewar rikicinka, murmushinka da kuma dariyarka." Imran ya lumshe ido ya buɗe cikin ransa yana wani irin murmushi. Hakika yana nishaɗantuwa da surutunta. Ya yi kewarta sosai, yanzu yake ƙara jin ba daɗi na rashin ganinta tsayin kwana 12. Ƙayatacciyar murmushi ya sai kuma ya fashe da kuka. Khalil ya amshe kiran suka yi sallama. Hankalinta ya tashi sosai saboda halin da Imran yake ciki. Kai komo ta fara yi a falon, haka Sa'aliya ƙanwar Fahad da Sa'a suka cin mata. Da gudu ta je ta rungume Sa'a tana nuna farin ciki da zuwansu. Suka zauna a falo suka soma hira tare da yi mata tsiya. Sun tambaye ta ango, ta sanar da su ya fita. Yinin ranar dangin su suka yi ta zuwa har yamma, gidan cike yake, wasu na fita wasu na shiga. Sai dab da magariba ne suka watse, aka ba amarya ita kaɗai ta zauna tana jiran dawowar angonta. Sai bayan sallar isha'i Fahad ya tinkaro layin gidansa ya soma jin faɗuwar gaba. Yana isa gate ya hon, mai gadi Yana isa gate ya hon, mai gadi ya zo ya buɗe masa. Yana kunna kai cikin gidan tunaninsa ya dawo. Duk abin da ya faru jiya da kuma safe ya dawo mishi. Idonsa ne suka fito waje cike da tsoro ya fakin ya nufi ƙofar babban falon. Fadila zaune take bisa kujera ta ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya. Daga ita sai vest fara da wando leggings fari. Sun kama ta sosai, gashin kanta ɗaure a tsakiyar kanta. Fahad ya kutsa kai cikin falon da sallama, idonsa ya sauka a kanta. Wani lallausan murmushi ta saki tare da miƙewa tsaye ta isa gare shi da gudu ta rungume shi. Oyoyo sweet darling, ya hanya? Ina fatan ka dawo lafiya. Ya Fahad, ina ka shiga ne haka duk ka bar ni da kewarka? Ta ƙarasa maganar cike da shagwaɓa. Lafiya lau, na je wurin Faisal ne, ya ce yana gaishe ki. Amma fa yana maganar ne gabansa yana faɗuwa, jikinsa ya saki babu inda baya karkarwa saboda tsananin tsoro, har ya soma fitar da gumin wahala. Ina amsawa, yaushe zai zo cin girkin amarya? Ko da dai ban iya ba. Zai zo. Sai ta sake shi suka ƙarasa falon suka zube saman kushin. Fahad ya ɗauki remote ɗin TV ya sauya channel ɗin da take kallo. MBC Action ya mayar zuwa tashar Arewa 24. Remote na hannunsa bai kai ga ajiyewa ba sai TV ta koma zuwa MBC Action. Mamaki da tsoro ya kuma kama shi sai ya ƙara maida tashar zuwa Arewa 24. Ai ko minti ɗaya bai yi da sauya tashar ba ya kuma koma MBC Action. A rikice ya maida kallonsa ga Fadila da take zaune gefensa tana karkaɗa ƙafa ko a jikinta. Juyo da kallonta ta gare shi suka haɗa ido. Ai nan take cikin idonta ya koma ja kamar jini. A gigice ya tashi yana kiran sunan Allah, ita ma miƙewa ta yi. Ya soma ja da baya tana biyo shi. Har ya isa bakin ƙofar falon jikinsa na rawa ya juya ya soma ƙoƙarin buɗe ƙofar. Amma ina, ƙofa gam ta ƙi buɗuwa. Har Fadila ta cin masa. Juyowa ya suna kallon juna ya manne da cikin ƙofar. Fadila tana kallon sa cikin fari da ido ta buɗe baki za ta yi magana. Wani irin wari ya doki hancin Fahad. Nan take ya ɗauke numfashi tare da toshe hanci. Cikinsa ne wani irin mugun ƙullewa ya dafe shi. Tunda ka ce kana son matata, gwara ku zauna tare da ni. Kuma tashin hankali yanzu ka fara gani. Sai ta juya ta koma kan kujera ta saki wata irin muguwar dariya. Fahad fitsari ya saki a gun bai sani ba. Shi dai ya ji ruwa na bin kafarsa. A kiɗime ya bar wurin ya faɗa ɗaki ya kulle. Toilet ya shiga ya zauna a toilet ɗin ya soma sakin zawo, cikinsa na murɗa masa kamar zai cire. Sai da ya ɗauki minti 15 kafin zawon ya tsaya. Cire kayan jikinsa ya yi gaba ɗaya ya wanka, kana ya ɗauro towel ya fito. Yana fitowa ya ga Fadila zaune a gefen gadonsa. Murza idonsa ya ƙara buɗe su ya tabbatar da ita ce. Ƙofar ɗakinsa ya kalla domin ya tabbatar ya rufe ta da key, kuma key ɗin yana jikin ƙofar. Tsuguna ya yi da gwiwoyinsa ya haɗa hannu biyu ya soma kuka. Dan Allah dan Annabi Fadila ki min rai, na tuba wallahi. Zan sake ki, ba zan gaya kowa dalilin sakin ba. Roƙo na kar ki cutar da ni. Soyayyar gaskiya nake miki, ki ji tausayi na, ki tuna ni jininki ne. Kar ki azabtar da ni, na tuba. Ta yi dariya, a'a fa, saki ba yanzu ba, kuma aure zama daram. Ba dai kun matsa min sai na aure ka ba, to mun yi aure ba kuma saki. Maza taso ka zo ka sanya kaya mu kwanta. Domin yau ni ce ma zan neme ka mu kwanta, da fatan zaka bani haɗin kai. Banda gardama, ta yi magana tana kashe mishi ido ɗaya. Kuka fara ya barke da shi, na shiga uku mama, abba ku zo ku ƙwace ni a hannun Fadila. Dan Allah ki rabu da ni, na ce zan sake ki. Kai kar ka bata min lokaci, maza ka zo mu kwanta. A cikin tsawa ta yi magana. Jikinsa na bari ya ɗauki kayan da ta ajiye masa gefen gado ya sanya, kana ya zo ya zauna gabanta. Kansa sunkuye. Dariya ta shege da ita sai kuma ta kama sa ta kwantar da shi a kan gado. Ta kashe fitilar. Kamar yadda ta ce haka ita take ta mai wasannin soyayya. Shi ko duk abin damunsa yake yi domin warin da bakin Fadila yake shi ya fi damunsa. Tun yana daurewa ƙarshe bai san lokacin da ya faɗi ya suma a wajen ba. Dariya Kabila ya sai ya sauko daga ƙasan gadon sai kuma ɓat aka neme ta aka rasa. Ɓangaren Fadila ta asali tun bayan sallar isha'i ta ji kanta yana ciwo sosai. Ɗaki ta je ta kwanta, babu daɗewa bacci ya ɗauke ta mai nauyi. Duk ihu da kukan da Fahad yake yi bai tashe ta ba. Kabila ne ya amfani da irin kayan da ta sanya ya rikide ya zama kamar Fadila. Shine ya tarbi Fahad madadin Fadila ta asali.
Duk abin da ya faru Fadila bata sani ba, domin tana kwance a ɗakin tare da yin bacci mai nauyi, hankali kwance. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.